Sai Allah ya ƙara musu wata cutar kuma. Suratul Baqara. Wa qala ta'ala, haka Allah ya ce, idh yaqulu al munafiquna wal ladhina fi qulubihim maradun gharra ha'ula'i dinuhum, a Suratul Anfal. Sai ya ce wal maradu fil qalbi. Ibn Taymiyya ce kaga shi ciwo a zuci, kal maradi fil jasadi, kamar ciwo ne a gangar jiki. Fa kama anna hadha huwa ma ahalahu an sihhati wal i'tidali, kamar yadda ciwon gangar jiki shi ya hana mai shi ya samu lafiya kuma ya daidaita, min gairi mautin, duk da bai mutu ba, to fa kadhalika, haka ma shi ciwon zuci, kad yakunu fil qalbi, yake zamowa a zuciyar mutum, maradun, ciwo ne, yuhiluhu an sihhati, da yake hana masa samun lafiya, wal itidali, da daidaito, min gairi ay yamuta al qalbu, ko da zuciyar bata mutu ba, sawa'un afsada ihsasal qalbi, sawa'un, ba bambanci, afsada ihsasal qalbi wa idrakahu aw afsada amalahu wa harakatahu, babu bambanci ya lalata hasashen zuciya da riskarta ko kuma ya lalata aikinta da motsinta. Wa zalika kama fassarahu huwa min da'fil imani, haka kamar yadda ya fassara a wata nusukar, kama fussiru, kamar yadda malamai suka fassara bihi da hakan, min da'fil imani, cewa yana daga cikin raunin imani. Imma yud'ifu ilmal qalbi, ko dai ya raunata ilimin zuciya, wa atiqadahu, da kuma kudirinta, wa imma yud'ifu amalahu wa harakatahu, ko kuma ya raunata aikin zuciyar da motsinta. Fa yadkhulu fihi man da'ufa tasdiqahu, dan haka wanda gaskatawarsa ta yi rauni shi ma zai shiga ƙarƙashin masu ciwon zuci. Wa man galaba alaihi aljubnu, haka wanda tsoro ya rinjaye shi akan zuciyarsa, wal faza'u, da firgici. Fa inna adwa'ul qalbi, domin cututtukan zuciya, min ash-shahawati, na daga shahawa, al-muharrama, ta haram, wal hasad, da hasada, wal jubn, da tsoro, wal bukul, da rowa, wa ghairi zalika, da ma'anin haka, kulluha amradun, dukkanin su cututtuka ne. Wa kadhalika al-jahlu, to haka jahilci ma, wa shukuku, da shakka, wa shubuhat, da shubha, allati fihi, wacce take kasancewa a cikin zuciya, ita ma cuta ce daga cikin cututtukan zuciya. Wa ala hadha, bisa ga wannan magana, fa qawluhu, faɗin Allah da ya ce fa yatma allazi fi qalbihi maradun a cikin Suratul Ahzabi, huwa iradatul fujuri wa shahawatuz zina. Da haka maradul qalbi din a nan shine nufin aikata fajirci da sha'awar zina, kama fussira bihi, kamar yadda malamai suka fassara ayar da haka. Wa minhu qaulun nabi, kuma daga ciki akwai faɗin annabi, wa ayyu da'in adwa min al-bukhli, wani ciwo ne mafi cutarwa sama da al-bukhl, ruwa? Wa qad ja'ala Allahu kitabahu shifa'an lima fi suduri, kuma Allah madaukakin sarki ya sanya littafin sa ya zama waraka ga cututtukan zuciya. To sai mu tsaya a nan saboda ana ta nuna mun lokaci yayi. Mun tsayar da anan. Za ka gani Malam Muhammad. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma a karatunmu na littafin Jawahirul Ma'ani, idan masu sauraron mu ba su manta ba, makon da ya wuce mun fara karatu a cikin albabu thani fi mawajidihi wa ahwalihi wa maqamihi almuttasifi bihi wa kamalihi wa siratihi sunniyya wa jumalin min akhlaqihi saniyya wa husni mu'amalati ma ikhwanihi wa ahli mawaddatihi, wa fihi thalathatu fusulin. Da haka mun fara alfasl al-awwal fi mawajidihi wa ahwalihi wa maqamihi almuttasifi bihi wa kamalihi. To mun tsaya a daidai inda Shehu Harazimi yake cewa wa galabatul hali liquwwatihi kama yaqau li kathirin min al-akabir wal aqtabi Min al-mutaqaddimin wal mutaakhirin radiyallahu anhum amin. Da haka za mu tashi daidai inda yake cewa wa ma zala sayyiduna. Da haka shugabanmu, in ji Harazimi, bai gushe ba, yana nufin Shehu Tijjani, ba'ada tamasukihi, bayan kakkamewarsa, ma'ana komai nasa ya kankama, ƙawiyyar hali, bai gushe ba yana da ƙarfin hali, ma'ana abin da su sufaye suke cewa ya shiga hali ko ita da halu, wanda mun yi bayani akan menene hali a karatunmu na baya, bambanci tsakanin hali da kuma makami duk mun karanta a baya. To shi Shehu Tijjani bai gushe ba ƙawiyyar hali, mai ƙarfin hali, fa'idan nuri, mai ambaliyar haske, ya lahu fi kathirin min al-ahyani fayadanun azimun, fayadanun azimun, ambaliya mai girma, ya lahu, yana aukuwa gare shi, fi kathirin min al-ahyani, a mafi yawan lokuta. Wa khairun jasimun, haka nan alheri mai girma shi ma ya lahu, yana aukuwa a gare shi, fi kathirin min al-ahyani, a mafi yawan lokuta. Wa qad shahadna hadha, ya ce haƙiƙa mun ga haka, minhu, gari tattare da shi, gaira ma marra, ba sau ɗaya ba, fi auqati faidihi, a lokacin nan na ambaliyarsa. Wala ya tafattanu lahu, kuma ba mai ganewa, illa khassatul khassati, sai keɓantattun keɓantattu, mimman yulazimuhu, daga waɗanda suke lizimtarsa. Ma'ana idan ya shiga hali, to ba wanda yake ganewa sai keɓantattu cikin almajiransa. Wa man arada Allahu bihi khairan, da kuma wanda Allah ya nufe shi da alheri. Wal ghalibu, mafi yawa, min al hadirina, na daga mahalarta, la yafqahu minhu shay'an, ba sa gane komai a wannan lokaci. To a nan ma a wannan gabar abin da ake so a ce saƙon shine irin yadda mala'ika Jibrilu yake zo wa annabi a sufan mutum, sahabbai ba sa gane mala'ika ne, shi annabin shi kaɗai yake gane mala'ika ne, su hira, in sun gama ya tafi. Sai wasu ɗaiɗaiku ne daga cikin sahabbai suke ɗan iya ganewa, su san cewa kamar wannan ya ɗan bambanta da sauran mutane. To wannan shi ma abin da ake so a yi maka shi kenan a babin tashbihi mursali, a fakaice a kaikaice. Yace bal inna ma huwa ala halihi, kai bari ma dai cewa shi yana nan a halinsa, wa ma ya tahaddathu bihi ma'ahum min maqalihi, kuma duk abin da yake magana da su da shi maganganunsa ne. Wa jazbuhu radiyallahu anhu amrun wadihun, jazbarsa kuwa al'amari ke wacce take a fili. Wa halul la'ihun, kuma hali ne wanda yake bayyananne. La yazalu tazharu alaihi al-ghaibatu fi hali zuhuri sahawihi, wanda la yazalu, baya gushewa, tazharu alaihi al-ghaibatu, gaiba tana bayyana a gare shi, shi Shehu Tijjani, fi hali zuhuri sahawihi, idan ya watsake. Kamar yadda ake cewa annabi idan an yi masa wahayi, mala'ika Jibrilu ya masa wahayi, yakan canja. To sannan in bayan an yaye masa wahayin, to kuma akan ga kamanninsa sun dawo saɓanin canjawar da da yayi. Wannan shine a takaicen takaicewa saƙon da ake so a isar. Sai ce amrun wadihun, wannan kuma al'amari ne wanda yake a fili, shikenan. Sai ce fadlan an hali zuhuri sukurihi, ballantana kuma a halin bayyanar mayansa. Sai ce wa qad jalasnahu, haqiqa mun zauna da shi, gara ma marra, sama da sau ɗaya. Fa yas'alu an ahadina, yayi tambaya akan wani daga cikin mu, wa huwa hadirin, kuma alhalin shi wani yana nan, ma'ana tare da mu, fi majalisina, a mazaunin namu. Fa yaqau lahu hadha kathiran, irin wannan abu ya sha faruwa da shi. Wa kadhalika, haka nan kuma, yadhharu alaihi radiyallahu anhu min athari jazbihi wa quwwati halihi umurun ukharu, wasu al'amuran na daban sukan bayyana a tattare da shi na daga alamomin nan na jazabarsa da kuma ƙarfin nan na halinsa. Duk wannan abubuwan tala'ubul alfazi ne, kamar yadda Laraba suke cewa. Wasu kalmomi sufaye suka ƙirƙira, suka musanya su da kalmomi don su ɓadda sawu, irin wanda ake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama na wasu sifofi da wasu abubuwa da suke bayyana gare shi idan za a yi masa wahayi. Da haka sai suke gaya wa Shehu Tijjani ko ya gaya wa kansa. Sai ce ka izami jussatihi, kamar wai a ji gangar jikin Shehu Tijjani ta ƙara nauyi. To kaga wannan ma sifa ce da annabi yake bayyana da ita, In ana masa wahayi jikinsa yana ƙara nauyi, saboda Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Shi yasa wani daga cikin sahabbai, kamar yadda shi ma a gaba zai faɗa, ya ce wata rana ana wa annabi wahayi, cinyarsa tana kan cinyata, sai na ji ni kamar zan nutse. Kuma kamar yadda annabin ane masa wahayi in yana kan taguwa, to taguwa sai ta durƙusa saboda yadda take jin ya ƙara mata nauyi, nauyin da ba za ta iya ɗaukarsa ba. To wai shi ma Shehu Tijjani, shi ma in ya shiga hali wai yana daɗa girma, jikinsa yana daɗa girma, wamtila ibadanihi, jikinsa ya cicciko, wata halluli wajihi, kuma fuskarsa ta sarara, ta rinka kyalkyali kamar wata daren 14. Kamar yadda aka ce annabi sallallahu alaihi yakan kasance a irin haka idan an masa wahayi bayan wahayin ya yaye. Wa thiqali al'amri alaihi, da kuma yadda shi abin yake masa nauyi shi Shehu Tijjanin, hatta la yastati'a harakatan, har baya iya motsi. Sai ce wa tadhakkar huna, to duk bayan wannan sharar fage da aka yi, kai kuma a nan ka tuna ma kana ya qaulin nabi, irin abin da yake faruwa ga annabi. Kaga an zo wajen da ake so a zo, inda nuzulil wahayi, a yayin saukar wahayi, wa talaqqil amri, da kuma inda annabi yake karɓar umarni al-ilahi na Allah, min annahu kana yu'aliju minhu shidda, ta yadda annabi yake fama da samun tsanani a wannan lokaci, wa ta'khudhuhu al-baraha'u, har wani makyarkyata takan kama shi, fayanfasilu anhu al-malak, kuma mala'ika ya janye masa, wa inna jabinahu la yatafassadu arqan, amma goshinsa yana ta zubar da gumi, wa yasqulu hissan, kuma annabi yakan ƙara nauyi a zahiri, lima yulqa alaihi, saboda abin da ake saukan masa, min alqawli thaqil, na daga zance mai nauyi, ai al'azimi, mai girma, alladhi yasqulu lahu hamiluhu, wanda har abin da ke ɗaukar sa yake masa nauyi. Wa annahu nazala alaihi alwahyu, haqiqa annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ya sauka gare shi yawman, wata rana, jalisan, yana zaune, fakhizuhu ala fakhiz Zaid bin Thabit, cinyarsa tana kan cinyar sayyidina Zaid dan Sabit, fasaqulat jiddan, sai cinyarsa ta ƙara ƙarfi, ta ƙara nauyi, hatta kadat ta rudda, har sai da ta kai ta kusa ta kwankwatse kafar Zaidu dan Sabitu, shine ta rudda fakhizu Zaidin, har sai da cinyar Zaidu ta kusa ta kwankwatse, ai to kassiruha, har sai da cinyar annabi ta so ta karya ta Zaidu saboda nauyin da ta yi mata. Sai ce wa haula'i radiyallahu anhum, to waɗannan Allah ya ƙara musu yadda, yana nufin sufaye, mazahiru ayati, wai su ma mabayyanan ayoyin Allah ne, walwariduna, kuma su ma masu gangarewa ne, min imdadi waridatihi, daga madadin nan na magangararsa, minhu, daga gare shi ne, yastamidduna, suke samun madadi, wa min baharihi, kuma daga tekunsa ne, wai tekun annabi, ya garifuna, su ma suke kamfatowa. Abin nufi duk abin da annabi yayi su ma suna iya yi, su ma daga nasan suka samu nasu. To nasa dai nassi ne ya tabbatar, su kuma nasu shaci faɗi ne domin babu nassi. Wa min sha'anihi radiyallahu anhu, ya ce yana daga cikin sha'anin Shehu Tijjani, wai Allah ya kara masa yadda, idza qawiya haluhu, in halinsa ya ƙarfafa, annahu yazidu baha'uhu wa jamaluhu, farjininsa da kyansa yana karuwa, wa yatahallalu wajhuhu, fuskarsa tana walwali, wa yaluhu sanahu, haskensa yana walƙawa, wa yabdu alaihi asaru batinihi wa ma'anahu, kuma asaru, tasirin nan na batinihi, boyuwarsa, ya budu alaihi, yana bayyana a gare shi, wa ma'anahu, da ma'anarsa. Fatara alaihi husnan bari'an, zaka ga kyawu a tattare da shi, bari'an, na kece raini, wa nuran, kuma zaka ga haske, lami'an, mai walƙawa, wa yubhiruka jamaluhu wa jalaluhu, har girmansa da kyawunsa, yubhiruka, zai ɗimauta ka, wa kamaluhu, haka cikarsa. Fa ya akhudhu bi lubbika, fa ya akhudhu, har ya kama, bi lubbika, zuciyarka, wa majami'i qalbika, da matattaran nan na zuciyarka, lubbika, hankalinka, wa majami'i qalbika, da matattaran nan ta zuciyarka. Fa yamlikuka hawahu, to in ka gan shi a irin wannan lokaci dole sai ka ji kana son sa. Wala taltafit li siwahu, ba za ka iya kaucewa zuwa waninsa ba daga cikin shehunan ɗariƙa. Husnan ladunniyan, kyawu ne wai nan Allah, wasiran ilahiyan, kuma sannan sirri ne daga Allah. Ma'ana dai duk irin abin da ake faɗa annabi yana da kyau, in ka gan shi kyansa zai ɗimauta ka, kyansa zai maka kaza, kyansa zai maka kaza. Da irin waƙoƙin da su Hassanu suka yi masa na yabo, wa ajmala min kalam tara minhu, wa ahsana min kalam tara minhu lam tara qattu aini, wa ajmala min kalam talidu nisa'u, kulitta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulitta kama tasha'u. Duk shi ma Shehu Tijjani yana da irin wannan.
Sai ce walillahi darul qa'ili, Allah ya bubbugar da albarka ga mai faɗan nan da ya ce unzur tara shamsal ma'arif ashraqat, unzur kalli, tara zaka ga shamsal ma'arif ranan nan ta ma'arifa, ashraqat ta haskaka ta hudo, bijabini hilbahi, wai bijabinihi a goshin nan na Shehu Tijjani albahi mai kwarjini, al'ali maɗaukaki, al'ashrafi mai girma. Sai ce kullul mashayikhi dukkan shehunnai ulbisu hulalal baha, ulbisu an tufatar da su hulala kayan nan na ado albaha masu banƙaye, ko hulala kayan nan na albaha ƙaye. Asalin kalmar hulal ana nufin jam'u hulla, hulla kuma shine kaya iri guda, riga da wando da kuma rawani. Lakin na samahum sai dai sama da su bil jamali ta lakin samahum sai dai shi Shehu Tijjani samahum ya ɗaukake su, ma'ana duk shehunnai kyawawa ne. A madadin mu a wajen mu duk annabawa kyawawa ne, sai dai manzo Allah ya fi su kyau. To su duk shehunnai kyawawa ne, amma Shehu Tijjani ya fi su kyau bil jamali yusufi da kyawun nan irin na Annabi Yusuf. Wa qala ghayruhu wani kuma ya ce unzur li raudil husni fihi tafattaqat, unzur kai duba li raudil husni ga dausayin nan na kyau, tafattaqat fihi wanda furanninsa suka buɗe fihi a cikinsa, bi jamalihi da kyawun nan nasa, yana nufin kyawun Shehu Tijjani, wa baha'ihi da kwarjinan nan nasa, azharuhu furanninsa, ma'ana azharuhu furannin shi wannan raudul husni din tafattaqat duk sun buɗe fihi a cikinsa, bi jamalihi da kyawun sa, wa baha'ihi da kwarjinansa. Man yastati'u yara li zaka haqiqatan, man wane ne yastati'u yake iyawa yara ya ga haqiqatan haqiqani li zaka ga wancanan ka, ma'ana ga Shehu Tijjani, waye isa ya gano haqiqanin Shehu Tijjani? To shi ma nan kaga kamar yadda sahabbai suke cewa, kamar Amru dan As da ya ce annabi ya ne masa kwarjini, har ma da za a tambaye shi ya sifanta shi ba zai iya sifanta shi ba saboda kwarjininsa baya iya cika ido da shi. To shi ma Shehu Tijjani a nan waye ma zai iya yara li zaka haqiqatan ya ga haqiqarsa, hazal li zillubbi bihi absaruhu, wanda absaruhu idan dinansa hazat ta tattara li zilubbin ga mai hankali bihi gare shi. Wa bi qalbihi nurul ilahi ijtala, kuma nurul ilahi hasken nan na Allah ijtala ya bayyana bi qalbihi a zuciyarsa. Fa ala muhayyahu badat asraruhu, asraruhu asiran nan na Allah badat sun bayyana ala muhayyahu a fuskarsa. To nan ma kaga wani abu ne wanda zai iya ɗaukan ihtimalin da'awar hululi, hasken Allah ko asiran Allah sun bayyana a fuskarsa. Wa qala ghayruhu, waninsa kuma ya ce, ma'ana wani mawakin ya sake cewa unzur li matla'i husnihi wa jamalihi, unzur yi duba li matla'i ga mahudan nan ta husnihi kyawunsa wa jamalihi da kayansa, qad ashraqat haqiqa ta haskaka bi jabinihi anwaruhu hasakensa bi jabinihi a goshinsa. Sirrul ma'arif qad hawahu damiruhu, sirrul ma'arifi sirrin nan na ma'arifa damiruhu zuciyarsa qad hawahu ta tattaro shi. Fa badat bi gurrati wajhihi atharuhu, atharuhu sai guraban nan na ma'arifa badat ta bayyana bi gurrati wajhihi a tsakiyar goshin nan nasa. Huwa baharuha addami, daman shine tekun nan na ma'arifa addami cikakke. Alam tara shin baka sani ba ne annahu tahami bi faidin da'iman asraruhu, asraruhu cewa asira asiran nan nasa tahami suna sha makancewa ko tana shawagi bi faidi da kwaranye da'iman a kowane lokaci. Wa kathiran ma yaluhu alaihi zalika inda huduri sama'i awsafin nabi, wai sau da dama hali yakan bayyana ga Shehu Tijjani a yayin halartar nan na sauraron sifofin annabi al-ma'anawiyya na ma'ana wa nu'utihi da kamannin nan nasa aljaliya maɗaukaka, au hadisihi ko hadisan nan nasa, au akhbarihi ko labaransa. Ma'ana hali yana kama shi a irin wannan lokaci.
Fa yabruzu minhu ma kamuna, to a wannan lokaci ne ma kamuna, abin da ya boyu, yabruzu minhu, sai ya bayyana a gare shi, daga gare shi. Wa yaqa'u lahu alwajdu, to anan ne magagi sai ya auku, wal hayamanu, da ɗimuwa, wasukuru, da maye, wal faidanu, da kwaranye. Fataluhu alaihi anwaran, to anan akwai gyara, fataluhu alaihi anwarun, amma a wannan nuskar anwaran. Fataluhu alaihi anwarun, sai wasu anwarun hasake, taluhu, su bayyana, alaihi, a tattare da shi. Wa tabdu ala lisanihi asrarun, sannan ko al asraru, sai al asraru, asirai, tabdu, su bayyana, ala lisanihi, bisa ga harshensa. Wa yatafajjaru min qalbihi ulumun wa akhbarun, to sannan al ulum wal akhbaru, ilimin muka da labarai, ya tafajjaru, sai su rinka bubbugowa, min qalbihi, daga zuciyarsa. Razaqana Allahu ridahu, amin. Allah ya azurta mu da yaddarsa, amin. Sai ce wa amma maqamuhul muttasifu bihi, amma muqaminsa wanda ya sifanci da shi, radiyallahu anhu, Shehu Tijani, falidhalika tahqiqu bil ma'rifati, wannan shine tabbatarwa ta ma'arifa, wa tamakkunu, da tabbatuwa, fil yaqini, a cikin yaqini, wa kamalu tauhidi, da cikan nan na tauhidi, wa tafridi, da kuma ɗayantawa, wa tajridi, da tsaraitawa, wa shuhudul hubbi min Allah, da kuma shuhudi, ganin nan na alhubbi, ƙauna, min Allah, daga Allah. Wa annal abda, kuma haƙiƙa cewa shi Shehu Tijjani, mahabubun, abin so ne ga Allah, wa majzubun, sannan abin ja ne ko mai jazba ne, li hadarati rabbihi, zuwa ga halarar ubangijinsa, wa matlubihi, wa matlubun, sannan kuma abin nema ne. Da abu hurrukunu ila maulahu, ɗabi'arsa da ta'adarsa shine karkatuwa zuwa ga ubangidansa ko ubangijinsa, walin firadu bihi, da kaɗaituwa da shi, an kulle masu yawo, daga dukkan abin da ba shi ba, wa hubbu amrihi, da kuma son umarnin nasa, wa umarnin nan nasa, wa bughdu ma anhu nahahu, da kuma kin abin da ya hane shi gabaransa, wal wuqufu da'iman bi babihi, da tsayuwa a koda yaushe a kofarsa, wal ukufu, da nacewa, abadan, har abada, ala janabihi, a shingensa. La ya qarru lahu ma'a ghairihi qararun, qararun matabbata, la ya qarru, ba ta tabbata, lahu, a gare shi, ma'a ghairihi, da waninsa. Wala lahu amma siwahu madarun, madarun makewaya, la lahu, babu gare shi, amma siwahu, ga wanda yake ba shi ba. La lahaja lahu illa billahi, bai da magana sai ta Allah, fi harakati wa sanakanati, cikin kai komansa, wa yaqazati wa sinatihi, da farkensa da baccinsa, wa sa'iri taqallubati, da sauran kai kawansa. Idza zahaba aw qama, idan yana ya tafi ko ya tsaya, aw qa'ada, ko ya zauna, aw intabaha, ko ya farka, min naumin, daga bacci, zakarallaha, yakan ambaci Allah, zikiran, ambatan da yu'rafu, ake sani, annahu an kalbin, cewa ambatan daga zuciya ce, ma'amurin, mai rai, mumtali'in, cikakkiya, bi hikimatil imani, da hikiman nan ta imani, wan nuri, da haske. Ya hatazzu lahu sami'u, sami'u mai ji, ya hatazzu, yakan girgiza, lahu, a gare shi. Ma'ana irin zikirin nan kenan na kururuwa da ɗaga murya in ya tashi daga bacci yana yi. To kaga wannan bid'a ne, babu shi a sunna manzo Allah. Wa taqma innu lahul qulubu, kuma zukata sukan natsu da shi, wal masami'u, da majiyai. La yastagriquhu an-nawm, wai bacci baya nutsewa da shi, bal ya taqallabu fihi, sai dai yana jujjuyawa a cikin sa. Wa idza taharraka, idan ya motsa, a wayin kalaba, ko ya juya, zakarallaha fihi, nan ma sai ya zikiri a cikin baccin. Qadim tazajat haqiqatuhu bitawalluhi bi rabbih, haqiqarsa ta riga ta cuɗanya, bitawalluhi, da kwaɗayi, bi rabbihi, da ubangijinsa, ko da tsananin ƙauna da ubangijinsa, wallahaji bihi, da kuma furici da shi, wa hubbihi, da ƙaunarsa, wa tuma'anna bihi iqanan, wa tuma'anna, kuma ya natsu, bihi, da shi, iqanan, bisa ga yaqini, wa ma'rifatan, da ma'rifa, wa imanan, da imani. La mu'awwala lahu illa alaihi, la mu'awwala, babu mako majuya, lahu, a gare shi, illa alaihi, ko madogara, lahu, a gare shi, illa alaihi, sai ga Allah. Walastina da illa ilaihi, babu majingina, lahu, a gare shi, illa ilaihi, sai ga Allah. La yubali bi iqbalin min al-khalqi wala bi idbarin, wai bai damu ba da fuskantowar halittu ko juyawar su baya gare shi.
Wala bi mawaddatin minhum, kuma bai damu ba da ƙaunarsu, wala bi idrarin, ko cutarwarsu. Qad utiyat ta'yida, an bashi ƙarfin gwiwa, fi kulli ma yusrifuhu Allah wa yuridu, cikin dukkan ma yusarrifuhu Allah, abin da Allah yake jujjuyawa, wa yuridu, kuma yake so. La tajiduhu illa radiyan bi qada'illahi wa muradihi, ba za ka taɓa samun sa ba face radiyan, mai yadda, bi qada'illahi, da hukuncin Allah, wa muradihi, da manufarsa. Farihan, mai farin ciki ne, li ibramihi, da abin da Allah ya tufka, wa imda'ihi, da kuma zartarwarsa. Mutahaddisan, kuma mai zantarwa ne, bi an'umillahi, da ni'imomin Allah, wa ala'ihi, da baye-bayansa. La yuhibbu tadbira, baya son gudanarwa, ma'allahi, tare da Allah, wa arada tadbira ma'allahi wal ikhtiyara, baya son gudanarwa tare da Allah, wal ikhtiyara, ko zabi. Wa yaqulu, yakan ce: la ahsana min fi'ilil fa'ilil muhtari, la ahsana, babu mafi kyawu, min fi'ilil fa'ili, sama da aikin nan na mai aiki, al muhtari, mai cikakken iko, shine Allah. Laisa lahu abadan muradun, Shehu Tijjani wai bayi da wani manufa har abada, illa ma qadahu Allah, sai abin da Allah ya hukunta, wa arada, kuma ya so. Fala tarahu, ba za ka taɓa ganin sa ba, illa muhibban, sai mai ƙauna, lima kana alaihi alwaqtu waz zamanu, da abin da zamani ya zo da shi ko lokaci ya hukunta, min shiddatin wa rakha'in, na tsanani ko na yalwa, wa khawfin, ko tsoro, wa amanin, ko zaman lafiya. Wa hamilan linnasi, kuma shi Shehu Tijjani wai kullum mai ɗora mutane ne, alal rida bihi, bisa ga yadda da abin da zamani ya zo da shi, wal istilami, da sallama, li musabihi, ga abin da ya auko da shi. Wa idza tahawwala halul waqti, idan zamani ya canja, tahawwala muraduhu, shi ma sai manufofin Shehu Tijjani su canja, anhu, gaburansa. La yaqifu ma'a shay'in minhu, baya ja'in ja da wani abu, minhu, na zamani. Nan ma a wata nuskar la yaltafitu ila ma fata minhu. Wa kathiran ma yuqarriru hadha al-ma'na, yusa da dama ma yakan tabbatar da wannan ma'ana, wa yadullu alaihi, kuma yakan kafa hujja da dalili a kansa, wa yurshidu, kuma yakan shiryar, bi halihi, da halinsa, wa maqalihi, da zancensa, ilaihi, zuwa gare shi. Wa yunshidu bi halihi, kuma yana rerawa a halinsa, ala sabili tamsili, bisa ga buga misali: ana ma'i badrul kamali yamilu qalbi haythu mala. Ana ni, ma'i badrul kamali, tare da ni akwai watan nan na cika, yamilu qalbi haythu mala, zuciyata tana karkata zuwa duk inda ya karkata. To sai ke cewa zalika bi annahu radiyallahu anhu, abin da yasa haka saboda shi Shehu Tijjani qad mahasiwa, ya shafa duk wani koma baya, fala yushahidu, baya gani, ma Allah, tare da Allah, gairan wani. Ma'ana shi a wajensa kawai Allah, komai yana ganin sa Allah, babu wani da yake kallo koma bayan Allah. Wala yara lisuwahu naf'an, kuma baya ganin naf'an, wani amfani, lisuwahu, ga waninsa, wala durran, ko cutarwa ga waninsa. Bal yushahidu al-fi'la min Allah, yana ganin duk wani abu daga Allah ne, huwa wa annahu huwa al-mutasarrif, Allah shine mai gudanarwa. Waddalu bi fi'lihi alayhi wal mu'tarifu, kuma waddallu bi fi'lihi, kuma shine mai nuna, waddallu, kuma shi mai nusarwa ne, bi fi'lihi, da aikinsa, alaihi, a kansa, wal mu'tarifu, kuma mai furtawa ne. Wa anna af'alahu, kuma cewa ayyukansa, kullaha, dukkaninsu, masubatun bil hikmati, ababan hadawa ne da hikima, mahfufatun bi rahmati, kuma ababan kewayewa ne da rahama. Wa yaral khalqa, kuma shi Shehu Tijjani yana ganin halittu, kal awani, kaman mazubai ne, almusakhkhara, wanda aka hore, fiye da ghairiha, a hannun wani. Wa ya'uddu shuhudal insani nafsahu isnai niyya, kuma yana kidanya mutum ya ga kansa a matsayin na biyu. Wa yumathilu bi lisani halihi, kuma yana buga misali da halinsa, wai kul, yana cewa: idza qulta ma aznabtu qalat mujibatan. Idza qulta, idan ka ce, ma aznabtu, kai ba kai zanubi ba, qalat mujibatan, sai zuciyarka ta gaya maka tana mai amsawa, wujudaka dhanbun la yuqasu bihi dhanbu, to ai samuwar kama zunubi ne da ba za a kiyasta wani zunubi da shi ba. Ma'ana shi dan adam kullum ya rinka jin shi ba kowa ba ne ba, kamar abin da yake so ya ce a nan kenan. Da haka kullum ka rinka ganin kai ba komai ba ne ba. Wa ala hadha ma'ana madaru halihi. To sai mu tsaya a nan saboda lokaci. A'a, to haka ne, saboda lokaci ya riga ya cin mana, kuma paragraph din yana da tsawo, sai mu tsaya a nan din. Allah ya samu dace, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya ka aljanna, Allah ya sa muna yi domin shi ne. Jama'a masu sauraron, masu bibiyan, muna muku fata alkhairi. Muna godiya da lokacin ku da kuma irin bibiyar da ake muna. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya iya mu da baki ɗaya. Wurin da zai amfana da mu, Allah ya ba mu iko riko. Sa'ilin da wanda bai amfana da mu, Allah kuma ya kara ba mu iko gudunsa ko yarinsa. Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, ba da bata lokaci ba, yau za ku yi haƙuri mu ba mutane kamar biyar dama waɗanda za su shigo fata alkhairi ne ko kan karatu ne, su zo su yi mudakala ko kuwa su nemi ƙarin bayani. Cikin ko su Allah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya iya mana, Allah ya sa muna yi domin shi ne. Malam kuma muna maka fata alkhairi, muna godiya da irin gudunmuwan da ake bayarwa. Allah ya baka fiye da abin da kake bayar da jama'a ko kake ba jama'a cikin ko su Allah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya iya mana baki ɗaya. Shi sa jama'a, a yanzu lokaci ya yi wanda za mu ba al'umma ko mutane dama. Yau mun roke ku ku yi haƙuri, za mu ba mutane kamar biyar ne dama wanda za su shigo su yi fata alkhairi ko su yi mudakala cikin abin da malam ya tattauna. Ka ko kai ra'ayi da malam ko kai ra'ayi da karatu da malam ya yi, ko ba kai ba ka zo da wannan shi ne zai ba da dama a baka lokaci wanda kai da malam za ku yi a ilmance cikin kusu Allah. Muna da caller guda a kan layi. Assalamu alaikum.
Ba, akwai kanin, akwai ɗansa yana ɗauka ko da
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na malam, sunan ka daga ina ke kiran mu?
Bai ɗauka ba.
Sunana Dahiru Muhammad Inuwa, ina kira daga Adamawa.
Dahiru Muhammad, ka kira layin yan tarika, me yasa? Za mu sauke ka.
Oh, wannan layin yan ɗarika ne?
Eh, gidan za mu baka minti 1, muna ji.
To, ina muku fatan alkhairi, a isar min gaisuwa zuwa ga malam da sauran dukkan yan uwa musulmi.
Na malam na ji ka, duniya na sauraron ka.
To, na gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Amin. Malam, ni yau a gaban farko ina da ɗan shawara ne.
To.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, karatu yana tafiya kuma yana fitowa. Shawara na shine, a karon farko a lokacin da aka soma wannan karatu na Al'uqudud Durriya da littafin Jawahirul Ma'ani, takaddama ne ya taso tsakanin ahli sunna da yan ɗarika. Wannan ya ce ai aƙidan ku akwai bayani kaza, wancan ma ya ce a littafin aƙidan ku akwai kaza. To Allah da ikon shi sai malam ya zo ya sa mana wa'annan littattafan. Tun da aka soma wannan karatun, alhamdulillah, kowa yana jin abin da ake karantawa a wannan littattafan. Kowa kuma yana ma kansa hisabi, ya san wanne ne akwai shirka, wanne ne kuma bai saba ma addinin musulunci ba. To abin da nake so a nan malam, wannan dalilin da ya sa na faɗa haka kan abin da ya shafi 'yan Kala Kato ne. Yana da kyau inda za mu samu malam, hadisan da suke rushewa na addinin musulunci nan, idan an samu lokaci kamar da aka sa wa nan littattafan, a ɗauko mana hadisin nan, in son samu ne littafin da za a saka a dinga karanta mana ko da hadisai ɗaɗɗaya ne ko biyu ne, sannan a dinga ɗauko ayoyin Alkur'ani mai girma waɗanda suka tabbatar da bayanan hadisin nan, saboda babu wanda ya san yawan hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su kuma a ɓangaren su, duk wanda zai shigo wajibi ne ya ɗauko Alkur'ani shi ya ajiye, ya mana bayanin cewa wannan sura shi ne na farko.
Malam Tahiru, out of topic. Out of topic.
Abin da ya sa ba, Malam Muhammad.
Out of topic.
Abin da ya sa ba?
Na'am.
A'a, abin da ya sa ba, Malam Muhammad.
Na'am.
Suna ikirarin cewa su 'yan ɗarika ne.
Eh, ka a karatu, Malam Tahir, ka kira a karatu akwai ranar da malam ke saka maganar su ko ya saka wato wani abu da ya dangane da su, sai ka samu dama sai ka yi bayani a kansu.
To kaga mutumin da
Amma yanzu dai ka yi haƙuri.
A yanzu A yanzu din a babin shawara ne, Malam Muhammad, saboda
A'a, ba mu karɓar shawara nan, ba lokaci shawara ba, ka yi haƙuri Malam Tahir, ka san shafin ka. Akwai ranar shawara, shawarwari, sai ku zo ku baje shawarwarin. Amma yau baya sai kan karatu. In malam ya taba yan waɗanda kake magana, to ka samu dama kenan. Amma tun da yau bai taba su ba ko bai yi magana su ba, ka yi haƙuri.
To shi kenan Malam Muhammad, din hakan din ma yayi, alhamdulillah. Dama shi ne damuwa na din da za mu samu tun da is out of topic. Ba zai kawo matsala ba. To, zan saurara in akwai abin da
Wanda damu wataƙila ranar Litinin mun karɓi shawarwari. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je caller na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mai magana?
Sunana Abdullah Muhammad daga garin Kwatano.
Malam Abdullah Muhammad daga Kwatano. To Allah ya saka maka da alkhairi. Duniya na jinka.
Isha FM, hujjanka ta ƙwace ka.
Babu kame kame, hujja ne zalla.
Malam Muhammad, ina muku fata alheri.
Muna godiya, Allah ya maka fiye da abin da kake.
Amin ya rabu, ina gaida Malam Lawan.
Malam.
Na gode. Jazakallahu
Ina masa fata alkhairi, Malam Lawan.
Amin, amin, jazakallahu khairan.
Abdullah ne, abokin Malam Bala mutuminka.
Ah, masha Allah, Abdullah, barka ka dai. Ya Kwatano?
Wallahi Kwatano alhamdulillah, malam, muna lafiya.
To madalla, a gaishe min da Adamu.
Insha Allah zai ji.
A gaishe min da Imamuddin.
Insha Allah zai ji, masha Allah.
Masha Allah. Na gode.
Da kira da ku fata alheri. Na farko kenan na shigo cikin wannan shirin.
Masha Allah, to sannu da zuwa.
Asali da Allah saka da alheri.
Amin.
Allah ya biya.
Amin.
Allah ya sa cikin mizanin hasanat.
Amin, amin. Shukran.
Malam Muhammad, na kira ne na muku fata alheri.
Muna godiya dawa, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya maka fiye da abin da kai muna. Muna godiya.
Assalamu alaikum.
Bari mu duba caller na gaba insha Allah. Assalamu alaikum caller.
Amin, alaikum salam wa rahmatullah. Barka da ya malam.
Na'am, barka da wa, sunanka daga ina ke kira?
To, sunana Aliyu Badamasi daga nan Katsina, Funtuwa Jabiri.
Ikon Allah. Malam Aliyu Badamasi, mun sauka da ke kwana biyu ka daina shigowa.
Wallahi ko ya malam, abubuwan ne sai godiya.
To shi kenan, kan sai malam na jinka.
Eh, ya malam, barka da aiki ya.
Barka ka dai, barka ka dai, Malam Aliyu.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira ya kuma ƙara kare mana ku ya malam.
Amin. Allah ya kare mu.
In amfani da wannan dama tambayi izinin malam, in Allah ya sa mun shigo Kano za mu zo gaida shi a gida insha Allah.
To ba komai, Allah ya sa in kun zo sai a yi mun waya a ji ina nan.
To lafiya lau ya Sheikh, insha Allah. Allah ya sa. Wai yau na ji kaman malam saboda network sai na ji kaman an ce ba dama a yi kaman ta yi magana kan wannan 'yan Qur'ani kuma 'yan Kalakato.
A ba a ce haka ba.
Na'am, alhamdulillah, dama na san na ji kamar network.
Eh, ba a ce haka.
Akwai wani wannan Malam Abdullah. Ya na'am, masha Allah. Wani Malam Abdulaziz ne wanda na ji da taimakon Allah, Allah ya sa ka kama shi bai da hujja kan fahisha da yake ƙoƙarin ya ce akwai ta a Qur'ani. To da aka gama wannan karatu da bacin kun gama sai muka bi hukunci da cikin hukuncin Allah. Ya ce wai ba mu da kwali, in mun isa mu je mu posting da bidiyon shi sai ya gan mu sannan ya saurare mu. Sai muka ce to ai kai ma ka je ka yi muƙabala da kusan ko in ce kayan munakasha da malam, kuma ya fi ka kwali, ya fi ka zurfin ilimi da sauran, saboda haka mu ma muna buƙatar ka ba mu wannan daman da ya yi. Sai muka ce mai to mun ganga dai malam ya yi masu wuju-wuju dole, to kuma Ubangiji Allah ya ƙara bayyana mana gaskiya da riko da ita.
Amin.
Kuma gaskiya abu na ƙarshe da kuma ga ƙarƙashin wannan abu wani a Funtuwa nan, wallahi malam cikin taimakon Allah an samu shakka. Yanzu da ya ce ya yarda ba hadisan nan, amma yanzu taimakon Allah da ya ji karatuttuka ya ce wallahi tallahi shi yanzu dai wasu hadisan ne da yake da tawili a kansu, amma ba duka ba.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne amma malam da alkai.
Amin, amin.
Muna godiya da Allah ya saka da
Su ma wasu hadisan kila bai je makaranta ba ne, shi yasa ba a yi masa bayanin su ya fahimta ba. Ai ko ayar Qur'ani akwai wacce in ba malamai ne suka yi maka bayanin ta ba za ta jefa ka a rami, sai ka ɗauki barna ce, alhalin kuma babu barna a Qur'ani, duka gyara ne. Wannan shine ai bambancin mai ilimi da kuma gama gari. Sannan shine bambanci tsakanin wanda ya je makaranta da wanda kuma ya tsinci ilimi akan hanya. Shi wanda ya je makaranta to shi yake gane abubuwa masu zurfi na ilimi, abubuwan da in ba makaranta aka je ba ba za a gane su ba. So da haka su ma hadisan da yake cewa yana da shakka a kansu, da za a yi masa bayani zai fahimce su, domin Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Na'am, bari mu doki kola.
Kuma ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum.
Na'am, kola, sunan ka daga na ke kira?
Ubaidillahi Buzu ne daga nan jihar Katsina ta Najeriya.
Allah ya soka, Malam Ubaid.
Allah ya so mutane Malam Ahmad da Malam.
Duniya na jinka.
To Allah ya saka ma malam da alkhairi da kai kanka Malam Muhammad, wannan feji Allah ya ƙara ɗaukaka shi.
Amin, amin.
Kuma wannan hidima da ake yi ma addini, Allah ya sa cikin kyakkyawa, ya sa ana yi dai shi a tabbata a kai.
Amin.
Kuma yau to a gurguje da Allah malam.
Magana, kai magana.
Yawa. To malam.
Na'am.
Yanzu wannan dai na ga baitoci da amana ya karanto wanda su ne kusan ƙarshe ƙarshe. Dan Allah malam, malam a matsayin shi na shi malami ne. Dan Allah wa'annan baitoci a matsayin malam na malam akwai kusakurai ciki ko babu? Sannan malam a matsayin shi na malamin sunna ya yi ma'amala na tabbata da malamai wa'anda ba 'yan sunna ba da yawa. Dan Allah ko so ne malam ya taɓa sanin wani malami wanda ke ɓangaren ɗariƙa ƙwara ɗaya wanda ya taɓa hito wani abu ƙwara ɗaya a cikin littattafan shi wanda ya kuskurantar da su shi?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa.
Abin da ba tambaye.
Ina jin ka, yi magana.
Yawwa, to in har zai kasance cewa malaman su sun kai a tsarkake su akan gobe suka faɗa. To yanzu su suna da imanin ko kan kuskure suke sun ma malaman nasu adalci akan su zauna masa kuskuren da magabatan su suka yi? Bayan Allah ya ba mu ka'ida a Qur'ani cewa wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Ni ban ganin ko malaman nasu sun masa adalci. Su waɗannan ɗaliban ne yanzu ban sa su malaman su magabatan su adalci akan sun ga kusakuran magabatan su ko ba su iya nema musu gafara Allah ba su kuma gyara kusakuran ba, ban ganin su masa adalci. Wanda wannan ni abin da nake faɗi a ɓangaren malaman sunna na san wannan da yawa. Sannan su wa'ancan mutanen da ake magana, musamman wa'anda ake taron abin da ke magana suke zafi yanzu, yan Qur'ani zalla misali. Malam, wanda yanzu kamar yadda malam ya ba da wannan misalin cewa akwai abin da dole sai ka je wurin malamai sun maka bayani kana ka gane shi. To malam, wannan bisa hankali su kansu yan Qur'ani zalla su aura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam balarabe, alqur'ani da Allah ya aiko da ya sauka mashi da shi balaraban Qur'ani littafi. Sannan kuma cikin larabawa Allah ya aiko shi matakin farko. Shin in har babu ilimi a ciki, me ya fa'idar Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai yayi bayani alhalin yaran su? To har in larabawa suna buƙatar a musu bayani kana su fahimci Qur'ani, to wane ne aula a mai bayanin Qur'ani sannan ya gane in ba Bahaushe ba? Saboda haka ni ina ganin musu hankali ya kamata, ni ina kira ga jama'a dan Allah mu zama masu hankalin da ni'imar nan da Allah ya mu da hankali ya zamo ya mu hukunci, ba wai kuma mai ilimi ba, hankalin mu zai bayyana maka ina gaskiya take ko ina ƙarya take. Ina ma malam fatan alkhairi, Allah ya saka mashi da alkhairi kuma wannan tafiya da ake ta yi.
Malam line shi ya drop ciki ko su Allah.
Assalamu alaikum.
Ah, kola, ka saya saya saya.
A nan Malam Muhammad, bawan Allah da ya sauka ya yi waɗansu maganganu guda biyu da ya kamata a ce a duba su. Magana ta farko ya ce a cikin baitocin waƙar da muka karanta akwai kurakurai.
Ba a rasawa gaskiya. Misali, akwai baiti guda da ya ce ana ma'i badarul kamali yamilu qalbi haythu mala. Ana ni ma'i badarul kamali, badarul kamali yana tare da ni. To waye badarul kamali a nan? In mun ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, ma'ana Annabi yana tare da shi. To ma'ana tarayya a nan yana nufin ta jiki da jiki, kamar yadda za mu ji a gaba. Sau da dama Shehu Tijjani yakan ce ya ga Annabi, yakan ce Annabi ya zo masa, Annabi ya bashi. To sannan ya ce yamilu qalbi haythu mala, kuma zuciyata tana karkata duk inda ya karkata. To kaga wannan idan mun ɗauka a haka ne, ma'iya ana nufin ma'iya hissiya, to ko shakka babu wannan kuskure ne, babu shi a addini. Ire-iren waɗannan abubuwa mu'akhazat akwai su da yawa. Misali, a inda yake cewa la mu'awwala lahu illa alaihi, sai ce walastina da illa ilaihi, la yubali bi iqbalin min al-khalqi wala bi idbarin. A gaba kai sai yake cewa zalika bi annahu radiyallahu anhu qad maha as-siwa fala yushahidu ma Allah ghayran wala yara siwahu naf'an wala yara li siwahu naf'an wala durran. Sai ce bal yushahidu al-fi'la min Allah wa annahu huwal mutasarrifu. Shi yana ganin duk wani abu daga Allah ne, Allah ne mai yi. To a nan wannan magana tana da harshen damo. Akwai, kamar yadda muka sani, akwai ƙadariya, akwai kuma jabariya. Ƙabilar aƙidar ƙadariyanci da jabariyanci. Ƙadariyanci wanda suke riya babu ƙaddara, ma'ana komai bawa ne yake kayansa, ba Allah a ciki. Jabariya kuma wanda suke ganin al'abdu majburun, shi bawa bayin kansa yake ba, bai da wani aiki nasa na kansa, komai ma Allah ne mai yi. To idan wannan shine abin da Shehu Tijjani yake nufi a nan da yake cewa bal yushahidu al-fi'la min Allah wa annahu huwa al-mutasarrifu, shi yana ganin duk aiki daga Allah ne, Allah ne mai yi. In giya ka sha ma ba laifinka ba ne, Allah ne ya kaddara maka. In zina kai ba laifinka ba ne, Allah ne ya kaddara maka. Haka nan in ibada ma kai ba yin kanka ba ne, kaddarawa Allah ce. To wannan kuskure ne, wannan akida ce wacce ta saba wa musulunci. Allah ya ce sai yaqulu allazina ashraku law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Sai ce kazalika kazzaba allazina min qablihim hatta dhaqu ba'sana qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. To da haka Allah ya yaƙi irin wannan aƙida a wajaje da dama na Alƙur'ani mai girma. So akwai ire-iren waɗannan. To sannan magana ta biyu da shi kola ya yi cewa idan ya tabbata akwai kurakurai a irin waɗannan wajaje, tun daga karatun baituttukan da muka yi na sati mai da ya wuce da wannan, wanda kuma haka ne akwai kurakuran da yawa, tunda akwai cewa ya sha giya, ya yi kaza, ya yi kaza, wanda wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. To in ma daidai ne, wanda ba daidai ɗin ba ne, kuskure ne, to an taɓa jin wani daga cikin shehunnai ya ce Shehu Tijjani a nan ya yi kuskure? Kuma kamar yadda ya faɗa ya ce ni na yi mu'amala da wasu daga cikin malaman ɗariƙa, don Allah na taɓa jin wanda yake tabbatarwa da shehunnai kuskure? To gaskiya sau ɗaya shi ma na ji daga malamina ne, shi ma ya jiyo daga wani malamin namu baki ɗaya yake bani labari. Allah ya ji kansa da rahama, Malam Idi mai kajin ake ce da shi. Yana faɗa cewa duk lokacin da ya zo fassara maganar Alfazazi cikin Ishiriniya, wa ja'a bi ayatin mahat kulla qalatin, Annabi ya zo da aya, shine Alqur'ani, mahat kulla qalatin, da ta shafa dukkan wata magana, ma'ana ta fita. To yakan ce shi Muhammad Bakari mai Salatul Fati, a Sayyidul Bakari, bai san wannan magana bace ta Alfazazi cewa magana Qur'ani ta shafa komai, amma yake cewa Salatul Fati ya fi Qur'ani sau 6,000. To kaga wannan magana ce ɗaya cikin miliyan da zaka iya samu na ɗan ɗariƙa ya tabbatarwa da wani shehi kuskure don ya tabbatar da abin da yake na daidai. Kamar yadda shi ɗan uwa ya karanto aya, Ƙur'ani ya tabbatar da cewa sahabbai ma suna kuskure, wanda suka zo bayan su suna roƙa musu gafara. To amma za mu ga ba haka ba ne a wajen shehunnai.
Yanzu jiya na ji tattaunawar wani ɗaya daga cikin matasan ɗariƙa da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah a wata tasha daga cikin tashoshi, inda yake cewa Ibn Taymiyya ya yi kuskure. Asadus Sunnah ya ce ƙwarai ya yadda a nan Ibn Taymiyya ya yi kuskure. Sai ya ce to in haka ne yanzu ya cancanta mutumin da ya yi kuskure a karɓa addini a wajensa? Sai Asadus Sunnah ya ce masa to kai yanzu Shehu Ibrahim baya kuskure? Sai ya ce wai sai an kawo masa kuskura. Ai dan adam ko ka kawo kuskuren da ya ko kar ka kawo, daman mai kuskure ne. Annabi ne fa ya ce kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Duk dan adam mai kuskure ne, da haka ko yayi ko kar yayi daman mai yi ne. To amma shi ya ki yadda saboda mukabara, wai shi sai an gaya masa inda Shehu Ibrahim din yayi kuskuren, alhalin kurakuran Shehu Ibrahim suna nan bila adadin. Waɗansu ma wanda in za a hukunta shi da su zaka ce wannan ba musulmi ba ne ba. Yanzu misali, bari in kawo wani baiti daga cikin baitoci da suke cikin diwaninsa, inda yake cewa wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani idh annani khalifatu Tijani mawhibatul min Ahmadil Adnani. To akwai inda yake cewa wa inna khututi lil anami sa'adatun falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya. Sai ce wa ma qultu qawli duna idhnin wa innani la aktimu sirran la yubahu li ghayriya. Yace wa inna khututi, ni kawai ma rubutuna, bayan ya ce duk wanda yake son sa da duk wanda yake ganin sa kawai dan aljanna ne, ba maganar musulunci, a'a, duk mai son sa, duk mai ganin wanda ya taba ganin sa dan aljanna ne. Aka ce me hujja? Yace iz annani khalifatu Tijani, shi khalifan Shehu Tijani ne, kuma wai annabi ne ya bashi wannan darajar. To sannan sai yake cewa wa inna khututi, lallai rubutuna na hannuna, lil anami sa'adatun, arziki ne, ma'ana aljanna ce ga bayi, duk wanda ya gani ya zama dan aljanna. Sai ce falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya, duk wanda ya ganni ko ya ga rubutuna ba zai taɓa tsiya ba, ba zai taɓa shiga wuta ba. Sai ce wa ma qultu qawli duna iznin, wannan maganar da nake faɗa fa ba wai ina yin ta ne da ka ba, a'a, izini aka yi mun. To waye masa izinin? Oho. Sai ce wa aktumu sirran wa innani, kuma cewa ni duk da hakan la aktumu sirran, ina ɓoye ma wasu asiran, la yubahu li ghairiya, wanda ba a faɗa wani na, ko kuma wani na bai san su ba. To kaga irin wannan kuskure ne a fili, ka ce wai duk wanda ya ganka ko duk wanda ya ga rubutun ka dan aljanna ne. Abinda muke kalubalantar su shine kawai ganin rubutun Shehu Ibrahim, kawai ganin Shehu Ibrahim shikenan sai ya mai da mutum dan aljanna? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum nawa suka gan shi ba su zama 'yan aljanna ba? Suna nan bila adadin. Ashe ganin kadai baya mai da mutum dan aljanna sai da wani sharaɗi. To sannan in dai an ce ganin Shehu Ibrahim kadai yana mai da mutum dan aljanna, to wannan yana nuna Shehu Ibrahim ya fi annabi, domin shi annabi a ganinsa bai mai da mutum dan aljanna ba sai imani da sauransu. Shi yasa ko ma baka ga annabi ba, in dai ka yi imani da shi, to in Allah da ana sa ran zaka zama dan aljanna. Ashe kenan ganin ma ba shi ba ne asali, sai dai ganin yana da wata falala daban, amma ganin ba sharaɗi ba ne, ba rukuni ba ne na musulunci ko na shiga aljanna. Domin da mun ce rukuni ne ganin annabi ko sharaɗi ne sai an ga annabi za a shiga musulunci, sai an ga annabi za a zama samu aljanna, to da yau duk ba ɗan aljanna. Kuma da a zamaninsa kenan duk ba kafuri cikin duk wanda suka yi rayuwa da shi suka gan shi, wanda kuma ba haka ba ne ba. To wannan ma ba kuskure ba ne, kuma Shehu Ibrahim ne ya faɗa da kansa a cikin diwaninsa. To amma su kullum abin da suke dagewa a kai shine su shehunansu ma'asumai ne, ba sa laifi. Har wani lokaci sukan iya yadda su jingina laifi, wal iyazu billah, da tawaya ga Allah ko ga ma'aiki, amma ban daga shehunnai. Tunda kowa ya ga abin da Mai Kano, Abdullahi Mai Kano yake faɗa, wai Allah ma in yi kuskure su suke gyarawa. To kaga wannan ai kafirci ne ƙarara. Allah ya kiyaye.
Na'am, muna da wani caller. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Muhammad.
Na'am, sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Zaidu daga Cote d'Ivoire.
To Malam Zaidu, gabanin mu je na caller na gaba, muna jin ka cikin minti 1.
Malam Muhammad, fata alheri ne da gaisuwa zuwa ga malam.
Godiya malam na.
Malam, mutanen Cote d'Ivoire ya yanayi yake?
Yanayi.
Lafiya lau malam, lafiya kalau, alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya daɗa zaunar da ku lafiya, ya zaunar da mu baki ɗaya.
Amin ya Allah, amin ya rabbil alamin. Allah ya karɓi addu'a malam.
Amin.
Malam Muhammad.
Na'am.
Ka tambaya min malam da Allah idan zan samu lambar shi da Allah.
Ba damuwa, za mu yi magana kasa daga baya shi ka kira mu yi magana.
Insha Allah, insha Allah. Na gode Malam Muhammad. A gaida malam ƙwarai.
Masha Allah.
Yawwa.
Na gode.
Mu je caller na gaba. Assalamu alaikum caller.
Wa alaikum salam.
Na'am, sunan ka daga ina ke kiran?
Sunana Ibrahim Isa, ina kira daga Senegal.
Sunan ka mi?
Sunana Ibrahim Isa, ina kira daga Senegal.
To Malam Ibrahim Isa daga Senegal. Oh, muna jin ka, wani ɓangare?
Na'am. Ɓangaren Ahlus Sunna nake.
Ikon Allah, zan ce ka kira wrong line. To muna jin ka.
To masha Allah, farko dai ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah kuma ya biya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Na ɗaya kenan. Sai na biyu, a saurara karatun Kitabut Tauhid da malam yayi, a cikin sharhin maganarsa akwai magana da malam yayi, nake ji yana cewa wato 'yan Kala Kato sun fi 'yan hakika a haɗari ko kafirci. To ni a gaskiya a nan, wato a nan Senegal, muna tare da wa'annan mutanen. Ni da nake gani sai malam ya sa min tunani tsakanin shaitan da Fir'auna wai wa ya fi kafirci ne. Saboda su har yanzu 'yan Kala Kato ba su fara kiran kansu da alloli ba. Amma mu muna ganin su a nan, su 'yan faira kenan, har alloli suke kiran kawunan su. Na farko kenan. Sannan kuma na biyu, 'yan Kala Kato ba ne duk da dai sallar tasu ba sai da irin sallar da muke yi ba. Amma ba ni suna yafe wa junansu sallah ba. To amma mu a nan kan dai mana cewa in za ka raba mutanen garin nan da mu wanda muke tare da su, bana son faɗi sunan garin, ka raba uku, to da wuya ka samu cikakken biyu suna sallah suna azumi. Yawwa, saboda su kaman an yaye musu ne. To wataƙila ina ga shi intensity na kafircin nasu ne, ko da mu muna tare da su a nan ba ma tare da 'yan Kala Kato a nan, shi yasa ba mu fahimta ba. Shine saboda ni har yanzu ban taɓa jin a da'awa suna kira sunan su suna ba wa kansu Allah taka ba. Amma a nan ina gani. Allah ya sa mu dace, kuma muna ci gaba da bibiyar karatu, kuma abubuwa suna tasiri. Dan a cikin mu akwai wanda muke magana, ake magana kwanaki akan magana da Shehu ya faɗa. Wani ya ce ta za ku dinga mana magana da ba a Qur'ani take ba, ba a hadisi ba. Wallahi idan ka je ka ringa zagin Qur'anin da hadisi sai ka yi mamaki. Kuma magana da ake cewa ana tunanin shi har yanzu Ibrahim Inyass bai mutu ba, har yanzu haka ne, akwai wanda yana nan ko ni na san shi, da ni ba dai na son revealing identity na sosai. Yawwa, sannan kuma har yanzu da ake zuwa Ka'aba, ba ma kabarinsa ba, har yanzu ɗakinsa yana nan gidan ƙasa a nan gefe bayan inda suke filin maulidi. Har yanzu yana nan, ana zuwa neman tabarruki ɗakinsa da kuma wannan mai jiran nasa har yanzu yana nan yana jiran nasa. Allah dai ya sa mu dace. Allah kuma ya shirye da mu, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, muna godiya.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
To shi maganar Malam Muhammad,
Na'am, Sheikh.
maganar kafircin 'yan Kala Kato da kafircin 'yan haƙiƙa, tabbas dukkaninsu kafirai ne, domin dukkaninsu ba musulmi ba ne, magana ta Allah kenan. To amma bambancin shine shi kafirin Kala Kato na farko, idan komai karkai masa hukunci da aƙidar a samanta ko yadda ka ji ta daga wajen jahilai, ka koma zuwa ga asalinta. Asalin abu shi yake hukunta shi da tushensa da yadda aka ƙirƙire shi da sauransu. Ko ka san cewa shi Marwa Mai Tatsine lokacin da ya bayyana a Najeriya, mabiyansa sun yi imani fa shi annabin Allah ne. Har akwai hirar da aka yi da matarsa bayan an kashe shi, take faɗa ta shaida ta yi imani shi annabin Allah ne. Wannan yana daga cikin bunud na shi Mai Tatsine namu na ƙasar Hausa, wanda kuma su waɗannan wanjinsa ne. Kuma waɗannan ko ba su fito sun faɗi haka a baki ba, to kore wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama risala, kore hadisai, kore dukkan wani bayani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya na Qur'ani, ai kore manzanci ne, kore manzanci kuma kafirci ne ƙaulan wahidan. To abin da su ‘yan Kala Kato suka ɗari ‘yan haƙiƙa da shi, Duk da kafircin nasu yana da ɗan bambanci, su 'yan haƙiƙa ba su ƙi manzancin annabi ba, su kafircinsu a cikin halatta halal ne da kuma wasu da'awoyi da suke yi, hululiya ne su, ittihadiyya ne su da sauransu. To amma su 'yan haƙiƙa a zahiri ba sa halatta jinin musulmi, 'yan ƙalaƙato kuma wannan yana daga cikin abubuwan da suka shahara da shi, halatta jinin musulmi da afka musu, wanda ko shakka babu wannan duk take-taken da suke yi abin da suke so su kai zuwa gare shi kenan, wanda kuma kamar yadda tarihi ya nuna shine abin da Mai Tatsine da ya riƙa ya gawurta ya kai zuwa gare shi na ɗaukan makami akan musulmi da halatta jininsu. So da haka wannan shine abin da na rinjayar wajen fifita kafircin 'yan Tatsine akan kafircin 'yan haƙiƙa. Amma dai dukkaninsu babu shakka ko shakka babu kafirai ne, domin dukkaninsu suna da aƙidun da suke warware musulunci. Allah ya sa mu dace.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a ku yi haƙuri. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad.
Malam Kwala, sunan ka daga na ke kira?
Sidi Muhammad daga Unguwar jihar Yobe.
To Malam Said Muhammad, duniya na jinka.
Barkan ku dai, ya fama, ya aiki, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina yi muku fatan alkhairi da kai da malam gaba ɗaya da al'ummar mu gaba ɗaya masu sauraro. Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, amin, godiya muke. Amin.
Allah ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin, amin, jazakallahu khairan.
Ubangiji Allah ya sa a jima ana yi da dai mun da malam sai wani masoyin ne daga nan jihar Yobe.
To na gode sosai, Allah ya ƙaunace ka kai ma dan zatinsa.
Yawwa, ina godiya, ina godiya.
Amin.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Malam Muhammad.
Na'am Sheikh.
Wai yau ba 'yan Tatsine ne?
Na'am Sheikh.
Na ce yau ba 'yan Tatsine, ba 'yan ƙalaƙato ne?
Akwai network Sheikh, muna jiran su.
Ko sun yi, wasu ma sun yi kusufi.
Iko Allah. Sheikh, za su shigo in an ba da dama.
To.
To mu ji kolan ga kuma mu gani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya Sheikh Muhammad.
Sheikh Kola, fata alkhairi, sunan ka daga na ke kira?
Sunana Mustapha Guni.
Allah ya kiyaye.
Ina kira daga garin Abuja. Malam Muhammad, kwana biyu.
Kwana da yawa, zan saukar da kake na ka gudu.
Wallahi Malam Muhammad, ya aiki?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya ƙoƙari da mutane kuma?
To gashi dai ana ƙoƙari.
To Allah ya taimaka. To Allah ina ba da gaisuwa ta ga Sheikh. Ubangiji Allah ya saka wa Sheikh da alkhairi.
Amin, jazakallahu khairan. Na gode.
Allah ya saka da alkhairi Sheikh.
Amin, amin, shukran.
Daga cikin maganganun da kai akwai wani magana da kai wanda mai muhimmanci akan wahayi.
Na'am.
Wato kana abin da muke cewa ko shi shine wato ɗariƙar Tijjaniya ko kuma Shehu Tijjani, duk wani abu da manzon Allah ya yi sai ya yi ƙoƙari ya danganta kanshi da shi ko kuma an danganta shi da abun nan ko da iri ne. Yanzu ka duba cikin karatun da malam kai ka faɗa da cewa idan manzon Allah yana karɓar wahayi yakan shiga cikin wani yanayi, amma su ma fa wannan maganar fa ga su nan sun kirkiro, sun shi Shehu din ma shi ya kirkiro da ya samu kanshi. Shi yasa muke cewa ko shi addinin musulunci daban, addinin Tijjaniya daban. Wallahi malam, addinin musulunci daban, addinin Tijjaniya daban. Tijjaniya addini ce mai zaman kanta, ba ta da alaƙa da musulunci. Kar ka manta nan Najeriya akwai malamin da ya fito yake su fa, akwai malamin da ya fito, babban malami nasu ya fito yake fa su fa annabi su ba, annabi su ba Shehu Tijjani shi ne annabin su ba.
Shehu Ibrahim.
Yake shine annabin su.
Eh, ai ba mutum ɗaya ba ne ma ya faɗi wannan, suna da yawa.
Ko babu malami, babu malami mashahurin malami daga cikin su wanda aka sani wanda ya fito malami ya rage akan wannan magana.
Haka wannan abin da kake yi, malam, ba ƙaramin jihadi ba ne kake yi. Ubangiji Allah ya saka ma da alheri, Allah ya ji kan iyayenka yan su.
Amin, amin, amin.
In kuma suna da rayuwa, Allah ya sa gama lafiya da su.
Amin, amin, na gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah kuma iyayenka albarka, malam, mun gode.
Amin, amin, zakallahu khairan, na gode. Amin.
Amin. Bari mu je kuma.
Ya kyau, malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na malam kwara, sunan ka daga ɗaki kira?
Sunana Abubakar Abdullahi, ina kiran ka daga nan Kaduna, Najeriya.
Malam Abubakar Abdullahi, muna jin ka.
Ya kwana biyu, ya gida, jama'a, ya jihadi? Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Alhamdulillah, malam, ina maka barka da zuwa, barka da wannan kuma aiki, jan aiki, malam.
Barka ka dai.
Ubangiji Allah ya ƙara maka ƙwarin gwiwa da fasaha, malam.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah ya ƙara taimakawa.
Amin, amin.
Wato malam, ɗan Kala Kato wanda bai san su ba ne, kamar mu da muka taso aka yi abu a gaban mu. Ai duk wanda yake
To, kana samun matsalar network.